Suratul Fatir, wacce ita ce ta ƙarshen surorin da suka sauka da lafazin yabo da jinjina da godiya wa Allah, Allah cewa alhamdulillahi, dangin yabo da jinjina da godiya dukkan sun tabbata ne ga Allah. Fatiris samawati wal ardi, wanda shine wanda ya kagi sammai da kasai, wato babu su, babu irin su, babu kofin su, shi ya kaga. Domin in an ce fatiru shay, ai alladhi ansha'ahu ala ghairi misalin sabiq, wanda ya kagi sammai da kasai din ba tare da misali wanda ya gabata. Ja'ilil mala'ikati rusula, wanda shi ke sanya mala'iku manzanni, wato su ne manzanninsa, ‘yan aikensa tsakanin sa da bayinsa. Uli ajnihatin, su ma'abuta fuka-fukai ne su mala'iku ɗin nan. Masna, akwai masu biyu, wasu za su akwai masu uku uku, wa ruba, da masu hurhudu. Sai Allah ya ce yazidu fil khalqi ma yasha, yana ƙarawa, shi Allah yana ƙarawa cikin halitta abin da ya so, kamar yanda Jibrilu alaihi salam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya gan shi kwalo-kwalo wata rana yana da fuffuke wato guda 600, 600 jana, la ilaha illallah, fuffuke 600. Yazidu fil khalqi ma yasha. Sai ce inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Allah, lallai shi Allah akan dukkan komi mai iko ne, bi ma'ana lallai shi Allah mai iko ne akan dukkan komi da kowa. Wannan sura din kuma har wa yau Annabi sallallahu alaihi wasallam ya daɗa faɗi daga Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya ƙara masa yadda. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man qara'a suratul kahfi lailatal jumu'a adaa lahu minan nuri fima bainahu wa bainal baitil atiq. Wanda duk ya karanta suratul kahfi a daren juma'a, to za a haska masa haske tsakaninsa da Baitul Atiq, shine ɗakin Kaaba. Wa ruwiya aidan anna man qara'aha yawmul juma'ati ghufira lahu ila juma'ati al-ukhra. Wanda duk ya karanta ta ran juma'a, har wa yau za a gafarta masa zuwa wata juma'a mai zuwa, za a masa kariya kenan. Wa ziyaratu salasa ayyam, kuma a ƙara kwana 3, ya zama kwana nawa? 10. Wa utiya nuran yablughu as-sama wa wuqiya fitnatad dajjal. Na kuma za a bashi wato wani haske wanda zai kai ga sammai, sannan kuma a kare shi daga fitinan dajjal. Allah ka kare mu daga fitinan dajjal. Abin da ya zo cikin sababin saukan wannan sura ɗin, akwai hadisi wanda yake mai tsawo. Kulasatu, abin da yake a taƙaice sababin, anna wafdan min Quraish, lalle wasu baki daga Quraishawa, atawul Yahuda bil Madina, sun taho sun samu Yahudawa a Madina. Wa qalu lahum, suka ce da su, antum ahlal kitabi, ku ma abuta littafi ne, an ba ku littafi gabanin wannan al'umma. Fa akhbiruna an sahibina hadha, ku ba mu labari dangane da wannan mutumin mu da yake ce shi annabi ne, manzo ne, wato Muhammad sallallahu alaihi wasallam. In akwai a littafin ku, ai tayu an ba da labarin wani abu inda gaske ne, in akwai annabi da zai zo ma an gaya muku kuwa a littafin. Faqalat al-yahud, sai Yahuda suka ce saluhu, ku tambaye shi an salasin, dangane da abubuwa uku. Na amurukum bihinna, za mu gaya muku su. Fa in akhbarakum bihinna, in ya baku labari dangane da abin da kuka tambaye shi ɗin nan, fa huwa nabiyyun mursalun, to lallai shi annabi ne wanda aka aiko shi, wato manzo. Fa in lam yaf'al fa huwa rajulun mutaqawwil, in ko bai aikata ya baku amsar nan ba, to mutum ne kawai mai shashi faɗi, mai kirkiran magana. Firru fihi, farru fihi ra'ayakum, dan haka ku duba ko ku guje mishi da ra'ayinku, ko fara'au fihi ra'ayakum.
Ku ga abin da ya dace ku yi da shi. Saluhu, ku tambaye shi, an fitiyatin zahabu fi dahr al-awwal ma kana min amrihim. Akwai wasu matasa da suka tafi tun zamanin da aka rasa su, me al'amarin su? Yana nufin Ashabul Kahfi. Me al'amarin su? Fa innahu kana lahum hadithun ajib, domin lalle su wa'annan matasa akwai wani labari mai ban mamaki dangane da su. Wannan tambayar farko kenan. Wasaluhu an rajulin awafatun qad balaga masharik al-ardi wa magharibaha ma kana naba'uhu. Ku tambaye shi, akwai wani mutum wanda ya yi tafiya, ya zaga, ya tafi daga mahudar rana har mafaɗarta, ya daga gabashin duniya har yammacin duniya, ko daga yammacin duniya har gabashin duniya. Ku tambaye shi waye wannan mutumin. Ku ji, yana nufin ma Zulƙarnaini, ko ba haka ba? Sannan wasaluhu, ku tambaye shi anir ruh, dangane da rai. In kun tuno sanda muka karanta cikin suratul Isra, wa yasalunaka anir ruh, mun kawo wannan zance. Ku tambaye shi dangane da rai. Fa in akhbarakum bi zalika fa huwa nabiyyun. In kun tambaye shi ya ba ku labari dangane da wannan, to shi annabi ne. Fattabi'uhu, ku bi shi, fa innahu nabiyyun, lalle shi annabi ne. Wa in lam yaf'al, in bai haka ba, fa huwa rajulun mutaqawwilun, fanzuru fi amrihi. In bai ba ku labari ba, to shi dai mutum ne kawai mai kirkiran zance, don haka sai ku yi nazari cikin lamarinsa. Ma badalakum, abin da kuka so. Wa atal wafda Makka, sai mutanen nan suka zo Makka. Wa sa'alu Rasul sallallahu alaihi wasallam, suka tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa qala lahum, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba su, ya gaya musu, ukhbirukum bima sa'altum, ya ce da su zan ba ku labari abin da kuka tambaya. Sai annabi bai ce insha Allah ba, walam yastathni kenan, bai ce in Allah ya yarda ba. Sai ce zan ba ku labari gobe, bai ce in Allah ya yarda ba. Don haka sai wahayi kuma ya yanke, fanqata alwahyu nisfu shahrin, har rabin wata, kusan kwana 14 ko 15. Thumma nazala suratul Kahfi, sannan suratul Kahfi ta sauko. Wa fiha jawabu ma sa'alu, a ciki akwai amsan abin da suka tambaya. Shine Allah subhanahu wataala bayan da ya yabo da jinjina wa kansa yake cewa dangin yabo da godiya sun tabbata ga Allah. Allah mai girma shi ya jinjina wa kansa. Ashe mu da ba kowa ba ya wajaba gare mu mu jinjina masa. Sai alhamdulillahi allazi anzala ala abdil kitaba. Kaga har ya kai ga kafirai suna cewa shikenan, dama yana cewa shi annabi ne, kaza kaza, gashi kwana 14 ko 15 bai ba mu amsa abin da muka tambaye shi ba, sun fara maganganu. To sai shi yasa Allah sai ya fara saukar da aya ya nuna cewa shi din fa manzon sa ne, shi din fa annabin sa ne, shi yayi masa wahayin abin da yake faɗa ɗin nan. Ce alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi alkitaba. Yabo da jinjina da godiya sun tabbata ga Allah wanda ya saukar wa bawansa alkitab, littafi alqur'ani. Har wa yau a cikin wannan zance da Allah ya jinjina wa kansa, ya yi godiya wa kansa, ya yaba kansa, akwai abin da ke nuni lallai duk wata ni'ima da za ka ganta a bayan ƙasa babu kamar ni'iman Alƙur'ani. Shi yasa da ya jinjina wa kansa sai ya ce ya saukar. In kuka lura sauran surorin Fatiha da sauran surorin.